Ya ce shi ya je ya bincika, gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin gwamna Aminu Bello Masari yana releasing kusan naira miliyan 300 da wani abu ko zai about kowane wata, yana ba a ƙarƙashin ofis ɗin shi sakataren gwamnati, cewa a je a kama ma 'yan sanda, a taimaka musu da sojoji don a kawo ƙarshen wannan al'amarin. Cikin bayanin shi kuma ya ƙara da cewa ya bincika waɗannan kuɗin, shi kwamishinan 'yan sanda a wancan lokacin ya ce wannan kuɗin shi ba su zo masu. Mafarin kenan har ma yake neman taimako wajen shi AIG ɗin. To tun da ya faɗi wannan magana kuma gaban bainar jama'a ya faɗi wannan magana, ta yaya zuciyarmu, zuciyar mai imani, zuciyar wanda ke da'awar san system ɗin da kuma siyasai zai je yana son wannan mutumin? So nake ya fito ya ƙaryata AIG ko kuma ya gaskata AIG. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyul karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Mustapha Abdullahi Radda. Kuma ni ɗalibin ilimi ne, ina PhD a Political Science and International Relations a Federal University Dutsin-Ma. Ni ɗan siyasa ne kuma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. Ɗan jihar Katsina, waɗan Najeriya. Na shigo wannan gidan talabijin da kuma taron 'yan jarida a taƙaice don mu tattauna akan abin da ya shafi takarar ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda, da kuma harkokin yau da kullum.
To, ka zo ne ka yi magana kan ɗan takarar gwamnan jihar Katsina. Me za ka ce game da shi?
Well, Dr. Dikko Umar Radda, na farko zan fara godiya ga Allah Subhanahu ta'ala da ya bashi nasara kasancewa ɗan takara a cikin mutane da dama wanda suka tsaya takara tare da shi. Ba abin mamaki ba ne don Dikko Radda ya kasance ɗan takara. Wanda ya san addini da yawa, malamai da kuma sunna ta tabbatar mamu cewa dukkan mutumin da ya riƙe iyayen shi, ya biyayya ga iyayen shi, to hakika zai ga babban rabo tun daga duniya har lahira. Saboda ka wanda ya san Dr. Dikko Umar Radda, ya san rayuwar shi da mahaifin shi da rayuwar shi da mahaifiyar shi, ba abin mamaki ba ne dan Dikko Radda ya zama ɗan takarar gwamnan jihar Katsina. Saboda haka muna mashi fatan alkhairi da kuma kyakkyawan zato akan kasancewa shi gwamnan Katsina gobe in Allah yarda.
So ga shirye-shirye ana yi za a fara kamfen, amma kuma kamar kwanakin baya gwamna ya magana cewa ya kamata a zauna a fara sulhu da wanda aka ɓata ma rai. Ya shirye-shiryen fara wannan kamfen ɗin naku, ganin yadda akwai waɗansu na ganin akwai ɗan ɓaraka cikin jam'iyyar taku?
Shirye-shirye suna tafiya yadda ya kamata. Gwamna mai girma, gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya yi setting up committees waɗanda za su kasance sun yi sasanci a tsakankanin waɗanda suka samu matsala ko kuma waɗanda ke da damuwa a zukatansu. Wannan kwamitin zai fara aiki tun daga matakin zone da kuma matakin jiha. Muna da kyakkyawan zaton cewa za a samu maslaha kuma za a kai inda ake so insha Allah. Ga waɗanda suke da grievances, muna sa ran in Allah da za su sabke wannan al'amarin.
Jam'iyyar ku kusan shekaru 8 kenan za ta kwashe tana mulki a matakin jiha da kuma matakin ƙasar Najeriya. To bari mu yi magana akan abin da ya shafi matakin jiha. Waɗanne irin abubuwa ne kake ganin cewa za ku nuna ma al'umma wanda ɗan takarar ka Dikko Umar Radda zai iya ko za su iya zama wani tsani gare shi da zai iya zama ya lashe zaɓen da ke zuwa na shekarar 2020?
To, akwai abubuwa da yawa da za mu nuna. Na farko, idan muka aje matsalolin da ƙasa ta samu kanta, musamman abin da ya shafi harkar tsaro da kuma matsala ta tattalin arziki, wanda wani phenomenon ne wanda ya shafi Afirka baki ɗayanta da ma kuma duniya baki ɗaya. Kamar yadda na faɗa a wurin taro kwanan nan, duk wanda ya je aikin hajji bana ya ɗanɗana a jikin shi, ya gane cewa lallai matsin tattalin arziki ba Najeriya kaɗai ba, ba jihar Katsina kaɗai ba, kusan duk duniya ne wannan abin ya shafa. To amma duk da wannan matsin tattalin arzikin, duk da matsalolin tsaro da muke ta fama da su, gwamnatin jihar Katsina ta yi iyaka ƙoƙarinta wajen inganta makarantu, musamman primary, secondary schools a jihar Katsina. An gyara makarantu da dama, an upgrading makarantu da dama.
Sannan wani abin ban sha'awa ma shine ita gwamnatin jihar Katsina ta shigo a lokacin da muna da community schools kwara biyu a cikin garin Katsina. Mutane ba su waye da establishing community schools ba, wa'anda wa'annan makarantun su ne suka kama ma makarantun gwamnati har ake iya accommodating yawan ɗalibai a jihar Katsina, musamman 'yan secondary waɗanda suka gama primary. To gwamnatin nan ta encouraging mutane masana masu ilimi su je ku ta buɗe makarantu, musamman community schools, wanda yau wannan damai ta sa al'umma, musamman yaran da suka gama primary, suna samun chances na zuwa secondary schools da yawa. Idan muka kalli harkar kiwon lafiya, an yi ayyuka da yawa, asibitoci an yi upgrading ɗinsu, an duk da matsin tattalin arziki, amma har yau baka taɓa jin ga ma'aikatan lafiya suna yajin aiki ba saboda rashin albashinsu. Necessary injina da kayan aikin da ya kamata a kawo, an ka kawo su. Uwa uba, wannan gwamnatin ita ce ta zo ta yi establishing health insurance scheme a nan jiha, wanda a da sai ma'aikatan federal kaɗai ke enjoying irin wannan system ɗin. Yanzu kuma gwamnatin jihar Katsina ta yi establishing ɗin shi, wanda na tabbata zai zama wani abin sauƙi ne ga al'umma. Sai an kai fagen da ana neman mutumin da za a sa cikin health insurance scheme a jihar Katsina an rasa, saboda kowane ma'aikaci an ba shi dama zai kawo mutum kaza, mutum kazan nan a wani familin ba su da yawan da za a ce kowa ya samu. Wani gidan ma za ka ga suna da ma'aikata mutum biyar, mutum bakwai, sai ya nemi wanda zai saka cikin wannan scheme din ya rasa. To saboda wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Akwai al'amura da yawa, musamman in ka kalli Board of Internal Revenue, akwai revenue generation formula da aka yi introducing wanda a baya da babu ita. Na sani an introducing forensic investigations akan bankuna, wanda da akwai wasu kuɗaɗen da ke laƙahewa na jihar Katsina ne, wanda haƙƙi ne na jihar Katsina, ya kamata a ce an bata su, saboda rashin sanin wannan tsari. Amma yau wannan gwamnatin ita ta zaƙulo irin wannan tsare-tsaren, kuɗaɗen jihar Katsina suna dawo mata, har ake samun damar ake yin albashi, ake yin ayyuka na raya ƙasa.
To a ganin cewa mu dawo kan dai maganar tattalin arzikin, mun ga yadda waɗannan gwamnatin suka fuskanci matsalar nan. Akwai wasu hanyoyi da ke tunanin in ita wannan gwamnati ta Dikko ta zo, ta wani hanyoyi zai bi wurin ganin cewa an samu kuɗaɗen shiga dangane da matsalolin da muke fama da?
Musamman zan ɗora akan maganar shi ba. Shi kamar yadda kike magana, Dikko ya zama masani ne akan abin da ya shafi ɓangaren shi abin da ya shafi tattalin arziki, tunda har ya zama wanda ya riƙe hukumar da ke kula da matsakaita da ƙananan sana'o'i, wanda kuma an ga irin abubuwan da ya yi. Shin jihar Katsina mafi yawanci ana rating ɗinta a cikin jihohi waɗanda suke da talauci a tattare da su, musamman mutanenta. Shin yaya za ku bi ta ɓangaren fitar da su al'umma jihar Katsina daga wannan katutu talauci da kuma hanyoyin da za a ƙara faɗaɗa ma jihar wurin samun kuɗin shiga kamar yadda ya magana?
To, kasancewar shi tsohon DG na SMEDAN, mafarin kenan ya ce in Allah ya kaddara mashi ya zama gwamnan jihar Katsina, zai introducing ko establishing department or Ministry of Small and Medium Enterprises. Duk irin wa'annan harkokin na establishing ƙananan masana'antu, ƙananan kamfanoni, zai yi specific ministry wanda za ta riƙa tahiyar da irin wannan al'amuran. Kusan shi ne ma zai zama a tsarin da ya fi mai da mahimmanci a kan shi idan ya kasance ya zama gwamnan jihar Katsina. Wannan kenan. Sai magana inganta tattalin arziki. Ɗaya daga cikin maganganun da Dr. Dikko Umar Radda ke yi shine yana son ya ba manoma wata irin dama wadda ba su taɓa samun irin ta ba. Babban daman da zaka ba manomi shine ka hana shi sa naira 27,000 wajen sawo taki, a buhun taki guda ɗaya urea. Amma za a zo da experts, za a zo da kamfanoni, ƙananan kamfanoni da za su koya ma manoma yadda ake yin taki. And wannan is practical. Kamar ni yanzu bana na noma kusan hekta 10 ta gona, na noma dawa, na noma wake. Amma yana so in tabbatar maka, wallahi ban sai takin sama da naira 20,000 ba, ban siya ba. Kuma dawa ta ta yi wani irin kyau, ta in ka je gonakan da ke around gona ta, kusan ina jin ita ce za ka yi rating cewa gonar da ta fi kowace kyau. Amma ni ne taki na da kaina, organic fertilizer ne amfani da shi, kuma ni ne producer abuna, muka je muka fesa shi a gonai. To irin wannan tsarin ya sha magana cewa yadda ya karanta agriculture, Yana tabbatar ma al'ummar jihar Katsina zai zo masa da tsarin da manoma za su ce Alasan barka. Idan ka hana manomi sayan taki naira 25,000, 27, ai kusan ka gama mashi komai ga harkar noma. Taki buhu nawa zai saya, buhu nawa kuma zai harvesting? Arzikin nan dai yana nan ga harkar noma. To har yanzu sai mun ba za mu yi da maganan aikin noma ba sai in mun koma mun yi aikin harkar magana harkar tsaro. Me ya kawo mu tsaiko ga al'amarin da ya shafi aikin gona? Still dai harkar tsaro ce. Harkar tsaron nan kuma ba al'amari ba ne na Najeriya kadai, ba al'amari ba ne na jihar Katsina kadai, al'amari ne wanda ya shafi a ƙasashen Afirka. Ta irin wannan harkar tsaron ta faru a Sudan, ta faru a Somalia, ta faru a Libya, ga ƙasashe nan daban-daban, kowace da irin nau'in rashin tsaron da ke zo masu. Gwamnati, muna godiya ga Allah, suna iyaka ƙoƙari, an yi iyaka ƙoƙari wajen kawo ƙarshen wannan al'amarin, musamman yanzu yadda gwamnan jihar Katsina ya yi introducing community policing system, wanda su ne za su yi complementing effort na 'yan sanda da sojoji wajen kawo ƙarshen wannan al'amarin. Tun daga lokacin da aka fara training ɗin na community policing, in ka lura zaka ga harkar tsaron ma an samu wani irin drastic changes. Jihar Katsina ita ce kusan ke leading sauran jihohin a Northwest wajen ba su idea da ideology da concept na yadda za a kawo ƙarshen wannan al'amarin. Muna godiya ga gwamna Aminu Bello Masari da irin wannan shawarwarin da aka zo da su da kuma ya ɗauke su kuma aka aiwatar. Kusan zan ce kamar last week ne ko last 2 weeks ne sai da hosting kusan gwamnonin Northwest ɗin inda wannan harkokin tsaron suke fama da shi. Kuma idean mutanen jihar Katsina da shugabannin jihar Katsina ita ce ake so a amfani da ita a sauran waɗannan jihohin. Ba ƙaramin al'amari ba ne. Idan Dr. Dikko Umar Radda ya zo, insha Allah zai dora, zai kuma taho da kuma sabon salo na yadda za a ci gaba da samun sauƙi akan harkar tsaro insha Allah, wanda muna da kyakkyawan zato.
Yadda za a fara kamfen nan ba da daɗewa ba, kusan kwanakin baya ka yi waɗansu maganganu a kan tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, wanda wani suna ganin cewa kamar maganganun da kai kana da wani abu ne wanda kai tsakanin da shi ne, kamar ba siyasa ba. Shin me matsalar ka da sakataren gwamnati? Personal abu ne kake da shi ko a'a siyasance ne, haka siyasa?
Ba zan kira shi personal abu ba. Ni bai yiwa na karanta ina doctoral degree akan political science kuma in zauna in zama sakarai, a ce ban da bakin da zan nemi gaskiya akan al'amura, akan harkar siyasa, ba ka kallo na ka ce mani ban san abin da nake ba. Ba personal abu ba ne. Inda personal abu ne, ni Mustapha Radda ba zan sa takaddun aiki na in belin Mustapha Inuwa ba a lokacin da yana shari'a da shi da gwamna Ibrahim Shehu Shema, tsohon gwamnan jihar Katsina. Da ni da ɗan takarar ɗan majalisar tarayya na garin Katsina, kusan zan ce mu ne muka je muka belin ɗin shi, muka hana shi zuwa prison. Wace irin soyayya za ka nuna ma ɗan adam wanda ya wuce wannan? Kaga kenan ba za ka ce personal ba ne. Amma na kalli wasu abubuwa da suka faru lokacin da za a yi primary elections ɗin nan. Ni ina ɗaya daga cikin delegates, state delegates wanda suka yi zaɓen gwamna. Kuma nan na nuna bajinta ta ilimi a lokacin da 'yan takarkarin gwamna ke zuwa suna ganawa da delegates. Sai na ce, to ai ba wai delegate ba irin wancan tsarin siyasan baya ba ne za mu yi kawai dan takara ya zo ya ga delegate ya ba su kuɗi, "Ku zaɓe ni," ya tafi. Na ce an wuce wannan, wannan lokacin ya wuce. Kamar yadda zaɓe na 2023 babu maganar rigging, ba maganar manipulation, ba maganar cuwa-cuwa a cikin shi, wanda ke da al'umma shi zai ci zaɓe. To haka ma harka primary elections na ce muka yi shawarar cewa duk wanda zai zo ya gana da delegates, to sai mun mashi tambayoyi. A lokacin da muna wannan tambayoyin, former AIG Abdulkarim Dauda Daura yana cikin 'yan takarar gwamnan Katsina. Da ya zo, ni delegates ɗin Katsina Senatorial Zone sun nominating ɗina in tashi in jawabi, in yi tambayoyi a kan shi. Na tambaye shi, na mai tambaya guda ɗaya ko guda biyu: wace gudunmuwa ya ba da a matsayin shi na AIG, a matsayin shi na majibicin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a matsayin shi na wanda ke aiki chief security officer na Villa a lokacin jihar Katsina ke fama da matsaloli na banditry? Ya gaya mun wace gudunmuwa ya ba jihar Katsina, wanda shi ne zai sa mu kalle shi in ya cancanta ya zama gwamna har delegate su je su zaɓe shi. In kau bai iya ba mu ansa kirki ba, babu delegate ɗin da zai je ya ba shi ƙuri'a ko ƙwara ɗaya. To cikin ansar da ya ba mu nan ne ya yi maganan da ta sa Dole sai an yi irin waɗannan maganganun akan shi, akan tsohon sakataren gwamnati. Maganar da ya yi, ya ce gudunmuwar da ya ba da, duk lokacin da wani attack zai faru ko wani banditry attack a jihar Katsina, a kowace local government, sukan yi waya da kwamishinan 'yan sanda na wannan lokacin, kuma yana aiko ma kwamishinan 'yan sanda da gudunmuwar shi na logistics, yadda za a sa motoci mai, yadda za a kama ma 'yan sanda da welfare, a je a neutralizing bandits ɗin nan. Daga ƙarshe kuma ya ce shi ya je ya bincika, gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin gwamna Aminu Bello Masari yana releasing kusan naira miliyan 300 da wani abu ko zai about kowane wata, yana ba a ƙarƙashin ofis ɗin shi sakataren gwamnati, cewa a je a kama ma 'yan sanda, a taimaka musu da sojoji don a kawo ƙarshen wannan al'amarin. Cikin bayanin shi kuma ya ƙara da cewa ya bincika waɗannan kuɗin, shi kwamishinan 'yan sanda a wancan lokacin ya ce wannan kuɗin shi ba su zo masu. Mafarin kenan har ma yake neman taimako wajen shi AIG din. To tun da ya faɗi wannan magana, kuma gaban bainar jama'a ya faɗi wannan magana, ta yaya zuciyarmu, zuciyar mai imani, zuciyar wanda ke da'awar san system din da kuma siyasai zai je yana son wannan mutumin? So nake ya fito ya ƙaryata AIG ko kuma ya gaskata AIG, ya faɗa mamu cewa shin wannan abin ya faru ko bai faru ba. In ya faru, to zan kawai kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, dattijo ne, ka aje duk wata kunya, ka aje duk wani abu, ka taimake mu a rubuta ma EFCC su zo su yi binciken wannan al'amarin.
To kana ga ba za a ce ko dan yana so ya fita jam'iyyar ku ba shine yanzu za ku yi wannan abu wanda
Ba wani magana siyasa cikin harkar tsaro. Kullum agitation ɗinmu shine a kauce ma maganar siyasa ga harkar tsaro. Harkar tsaro bai kamata a yi politicizing ɗinta ba, haka harkar ilimi ba a politicizing ɗinta.
So, kasancewa a jiha gwamna shine chief security officer na jiha, wanda duk wani tsaro yana ƙarƙashin ofishin gwamna, kuma sai ga shi duk da maganar da kai da zarge-zargen da ka yi magana a kan shi tsohon sakataren gwamnati, mutane da yawa za su ga cewa ai ba gazawar shi bace ba, gazawar mai girma gwamnan jihar
A'a, ai ka yi makaranta, na yi makaranta. Menene leadership? Me administration? Menene delegation of authority? Me yasa aka kirkira Office of the SGS? Ai Office of the SGS an kirkira shi ne don ya kama ma mai girma ofishin mai girma gwamna ta hanyar Office of the Director Security, cabinet, sai menene again, protocols da sauransu. Wa'annan harkokin su ne ayyukan SGS. Saboda duk wata harkar tsaro ba gwamna ba ne zai yi wannan, saboda delegation of authority. Gwamna duk inda yake za ka iske kowace ministry, kowane parastatal, kowane ne so yake kawo takardar shi wurin gwamna. To in shi zai tashi da kanshi ya je aiwatar da aikin ba tare da delegation of authority ba, to me ke amfanin gwamnati?
So da dama a ji shi mai girma ko kuma ce sakataren gwamnati yana, tsohon sakataren gwamnati yana magana cewa da babacin ƙoƙarin da ya yi ba a lokacin da yake a kan da jihar Katsina da tuntuni ta riga ta shiga wani hali, matsanancin hali Na tsaro.
Wuce halin da take ciki a yanzu.
Musamman ya faɗi da irin yadda yake faɗi tashi da kuma yadda yake hana kanshi bacci da kiraye-kirayen waya da yake yi, ya tabbatar da cewa a lalle an samu tsaro kuma an daƙile wani yunƙuri na hare-hare. Ya sha ya yi wannan maganar, kuma a ban manta mutane da yawa kuma suna yaba shi akan haka, kuma saɓanin abin da kuma ka faɗa cewa a wasu zarge-zarge da kake ganin ya yi.
Ko ni ba zan ce bai ƙoƙari ba. Duk wanda aka ɗora bisa wani matsayi, ko ya yake, in dai ya yi performing ko yaya ne, to ba za ka ba shi total condemnation ba. Amma wani maudu'in da AIG ya faɗa a cikin al'umma, ni shine nake da interest a kai. Shi nake son a fito ya zo ya wanke kanshi, ko kuma gwamnatin jihar Katsina ta yi sa a launching investigation. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ai ya sa an yi forensic investigation a Niger Delta region. Nan ma gwamna yana isa a forensic investigation akan wannan harkai. Magana ce ta life, magana ce ta rayuwar al'umma. Saboda haka ba magana ba ne na wai in ce ina jin kunyar wani ko kuma ana shakkun wani a shiru. A'a, wa'in magana ta AIG nake son a zo a tabbatar shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Ban ce bai yi ƙoƙari ba, ya yi iyaka ƙoƙarin shi. Duk wanda aka ba mukami, kowane ne, in dai ba mutumin banza ba ne, ba wanda za a ce bai ƙoƙari a kujerar shi ba. Allah ya saka mashi da alkhairi da abin da ya yi.
Mai girma tsohon sakataren gwamnati har yanzu ɗan cikin jam'iyyar APC ne, kuma ana yawan samun karo tsakanin ɓangaren shi, duk da cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da ƙarfi a cikin jam'iyyar APC, da kuma ɓangaren shi a Dr. Dikko Umar Radda, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina. Siyasa siyasa ce ta neman al'umma, siyasa ce ta reconciliation da kuma taushe zuciya, a zauna a ga an haɗa kai domin a cimma nasara. Kana ganin ci gaba da wannan jefe-jefen maganganu tsakanin ɓangaren tsohon sakataren gwamnati da ɓangaren Dr. Dikko Umar Radda ba zai kawo naƙasu a samun nasarar zaɓen?
Ni har yanzu ban ga inda ɓangaren Dr. Dikko Umar Radda ke kalubalantar ɓangaren SGS ba. Har yanzu ban gani ba. Ai ko ni da ke magana, na ce maka ni ina magana a ƙashin kaina ne, a matsayina ne mai nazari akan al'amuran yau da kullum. Kai, research ɗin ma da nake na PhD akan banditry nake yin shi. Topic ɗina on banditry nake yin shi. Saboda ka ina da damammaki da yawa da zan sa in ta bincike, in tambayoyi akan wata magana da na ji a wani wuri don in samu sahihancin rubutun da nake son in aiwatar. Saboda ka ni ban tunanin gidan Dikko Radda ana wani rikici da shi ba, sai dai shi ke faɗa da su.
Amma ok, za ka tambaya? Ok, amma akwai za ka ga magoya bayan shi sakataren gwamnati suna cewa sai a tara magoya bayan duk waɗanda ba ma kila suke da ƙungiyoyin ba, sai a ce ai magoya bayan sakataren gwamnati sun rabu da sakatare sun dawo wajen Dikko. Domin akwai ƙungiyoyi da dama wanda kuma za ka ga su wanda suka asasa ƙungiyar suka ce a'a, su ba su san da haka ba. Kana ga irin wannan abun ba jifa ba ne kamar yadda?
Well, shi dama politics is all about a crisis. So it depends on waɗanda ke cikin politics ɗin za su iya managing crisis ɗin. Babu jam'iyyar da babu crisis. Babu ɗan takarar da bai facing challenges. Babu ɗan siyasa da bai facing challenges ko yaya ne. Wasu matasa za su yi ta jifaka, wasu mata ne ke jifaka, wasu gashi nan dai, kowa da irin challenges ɗin shi. Amma ina so in tabbatar maka cewa al'ummar jihar Katsina suna ta ƙara realizing wane ne zai zama masu gwamnan jihar Katsina. Ai akwai factors da yawa da ke sa a iya auna ma'aunin yanayin cin zaɓe ga ɗan takara. Za ka ga mata, depending on mata su wane ne, wani ɗan takara ne suke da sha'awar su zaɓa, me yasa suke da sha'awar zaɓen shi. Mafi akasarin matan jihar Katsina sun yi sha'awar zaɓen Dikko Radda saboda suna da kyakkyawan zato, sun yarda da ilimin shi, sun yarda da tarbiyyar shi, kuma sun yarda da kowa ne ne.
Mazan fa?
Na ce maka mafi akasari. Sannan mu maza, mu ma ai dama mu maza namu ne, namiji ne ke takarar gwamnan nan. Saboda kan mata da za su fito su kama mamu, taimaka mamu suka yi. Da mace ce ta hito takara, da zai a ce wannan wani feminist ne, za su je su kama wa mace 'yar uwarta. To mata sun taimake mu, sun taimaki Dikko Radda, za su taimaki mazan da ke cikin hidimar baki ɗaya su je su zaɓa mamu shi.
Ka yi maganganu da yawa tun daga abin da ya shafi tsaro da tattalin arziki da kuma dai wasu abubuwa na dimokuraɗiyya da gwamnatin APC ta shimfiɗa tsawon shekaru 8 da tana mulki a jihar Katsina. Yanzu yaƙi ne gadan-gadan wanda ake tunkara na shekarar 2023 tsakanin jam'iyyu da ke akwai manyan jam'iyyu nan. Shin kai a kallonka, a matsayinka na mai sharhi akan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum, ya kake kallon wannan yaƙi tsakanin manyan jam'iyyun nan da kuma su kansu jam'iyyun da ke tasowa yanzu? Musamman in ka kalli yadda mafi yawanci suke ruguruguwa zuwa shi gidan tsohon sakataren gwamnati neman wani tagomashi ne ko kuwa wani abu ne babba dai. Ya kake kallon wannan yaƙi kai a karan kanka?
Wannan yaƙi mai sauƙi ne. Da izinin Allah APC za ta ci zaɓe, Dr. Dikko Umar Radda zai ci zaɓen gwamnan jihar Katsina. Wa'annan ƙananan jam'iyyu da ke ta bibiyar gidan tsohon sakataren gwamnati, mafi yawancinsu amateur ne. Amateurs ne mafi yawancinsu. Ai in ba amateur ba, ka san yadda APC ta ƙare, ka san reaction na al'umma a cikin jam'iyyar APC akan shi wanda kuke ta bibiya. Wato kawai da yawan su ma ni abin da na lura, suna son kawai a riƙa haska su ne a talabishin. A ce wane ɗan jam'iyya kaza ya ziyarci wane, shine kawai. Amma ba su san value ɗin al'amarin ba, ba san benefit ɗin bin shi ba, ba su san muhimmancin whether zai iya taimakon su ko ba zai iya taimakon su ba.
Ya kamata dukkan irin wannan abin daga jam'iyyu su riƙa measuring irin wannan abin. Za ka iya measuring ne idan ka nemi public reactions. So inda sun nemi public reactions, da ba za su ɓata ma kansu lokaci suna ta wannan bibiye bibiyen ba wallahi. Kwata kwata.